Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A cikin karatun littafinmu na Nabiyur Rahma, yau za mu tashi fasali da yake magana akan nasabuhu ko? Ko mun yi shi? Za mu tashi amul fili. Amul fili, shekarar giwa, wa mauliduhu sallallahu alaihi wa sallam, da haihuwarsa sallallahu alaihi wa sallam, wa rada'uhu, da shayar da shi, fi bani sa'adin, a cikin ƙabilar Banu Sa'ad. Za a yi magana akan abubuwa kamar haka: amul fili na farko ko, sannan haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan shekarar, sannan batun shayarwa. To, na farko, qissatu hadithatil fil, ƙissar haditha ta giwa, abin da ya faru ya sanya ake kiran wannan shekarar da suna amul fili. Kana sababu qissati ashabil fili, sababin aukuwar ƙissar ashabul fili shine anna Abraha ibn Sabbah, hakika Abraha ibn Sabbah, kana amilan lin Najashi, ya kasance gwamna ne na Najashi. An ce amil shine kamar gwamna. Su a wancan zamanin in ka samu shugaba, misali ka iya cewa kamar shugaban ƙasa ne, kamar mulkin soja, ai za ka ga yana shi yake naɗa wa zai riƙe mai jiha kaza, wa zai riƙe mai jiha kaza. Yawa, to kamar gwamnoni ne. To shi Abraha gwamna ne daga cikin gwamnonin Najashi, malikil Habasha, sarkin Habasha, alal Yamani, akan Yaman, shi yake riƙe mai ita. Fara'an nasa yatajahhazuna, sai ga mutane suna ta yin shiri, ayyamal mausimi, a kwanakin hajji, ai alhajju ashhurun ma'lumat, watannin nan sai ga mutane suna ta shiri, suna tafiya ila Makka, ta zuwa Makka, sharrafaha Allah, wato Allah ya ɗaukaka ta. Fa bana kanisatan, sai ya gina wata coci, bi San'a'a, a San'a'a, wanda San'a'a a yanzu shine babban birnin Yaman, shine capital na Yaman. Fa sami'a bihi rajulun min Bani Kinana, sai wani mutum daga cikin Banu Kinana ya ji labarin Abraha da cewa ga abin da ya niyyaci. Fadakhalaha laylan, sai ya shiga wannan cocin da daddare. Falattaha qiblataha, sai ya ɓata alƙiblata, ma'ana can gaban cocin sai ya shiga ya ɓata shi, bil azira, wato da bayan gida, ya je ya hadafi a ciki, haka makaranta a cikin Almunira ko. Fasami bihi lana faƙala Abraha, sai Abraha ya ce: man alladhi tara'a ala hadha, wane ne ya kundumbala ya iya samun ƙwarin gwiwar da zai zo ya aikata wannan? Faƙila, sai aka ce da shi: rajulun min ahli dhalika albayt, wani mutum ne daga cikin ma'abota wancan ɗakin, ai ɗakin da ya ga ana yin shiri ana tafiya domin bauta gare shi. Sami abin ladhi qulta, ya ji abin da ka faɗa cewa kana so ka karkato da hankulan Larabawa su dawo bauta cocin ka su bar Ka'aba, shine ya zo ya aikata. Fa halafa Abrahatu la yasiranna ila al-Ka'aba, sai Abraha ya rantsuwa cewa zai tafi zuwa Ka'aba, hatta yahdimaha, har sai ya rushe ta. Wa kataba ila Najashi, sai ya rubuta wasiƙa ya tura zuwa ga Najashi, yukhbiruhu bidhalika, yana bashi labarin haka cewa ga abin da zai yi. Fasa'alahu, ya roƙe shi, an ya ba'atha ilaihi bi filihi, ya aiko masa giwarsa. Wa kana lahu filun, ya kasance yana da giwa, yuqalu lahu Mahmudun, ana cewa wannan giwar Mahmud. Lam yura mithluhu, ba a taɓa ganin kwatankwacin wannan giwar ba, izaman, gurin girma, wa jisman, da jiki, wa quwwatan, da ƙarfi. Fa ba'atha bihi ilaihi, sai ya aiko da giwan nan gare shi. Fa kharaja Abrahatu, sai Abraha ya fito, sa'iran, yana mai tafiya, ila Makka, ta zuwa Makka. Fa sami'at al-arabu bidhalika, sai Larabawa suka ji labarin haka. Fa a'zamuhu, suka girmama al'amarin, suka ga al'amarin nan babba ne. Wa ra'au jihadahu haqqan alaihim, suka ga cewa yaƙar Abraha wani nauyi ne a kansu, haƙƙi ne su tsaya lallai su yaƙi Abraha, su hana shi aikata abin da ya niyyaci aikatawa. Fa kharaja malikun min mulukil Yaman, sai wani sarki daga cikin sarakunan Yaman ya fito, yuqalu lahu Dhu Nafarin, ana kiransa da suna Dhu Nafar, ya fito domin ya yaƙi Abraha. Faqatalahu, ya yaƙe shi, fahazamahu Abrahatu, Abrahatu yayi rinjaye a kansa, wa akhadahu asiran, ya kama shi a matsayin fursunan yaƙi. Faqala, sai ya ce, ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki, fastabqini, ka bar ni a raye, khairan laka, shi yafi alkhairi gare ka, inji shi wancan zu nafar ɗin. Fastabaqahu, sai ya bar shi, wa awthaqahu, sannan ya bashi alƙawari. Me ma'ana alƙawarin da ya bashi? Cewa shi yana cikin aminci tunda ya miƙa wuya. Wa kana Abrahatu rajulan haliman, Abraha ya kasance mutum ne mai haƙuri. Mutumin da ya fito ya yaƙe ka, kai nasara a kansa, kuma ya ce ka bar shi, kame ka bar shi, akwai haƙuri a ciki. Fasara, zai ci gaba da tafiya, hatta idza dana min biladi Khath'am, har sai da ya kusanto garin Khath'am, kharaja ilaihi Nufail ibn Habib al-Khath'ami, sai wani da ake kira da suna Nufail ibn Habib al-Khath'ami ya fito ya tara Abraha. Yana da kyau mutum ya sabarwa kansa riƙe irin waɗannan sunayen, ko? Eh, yana da kyau. Wa man istama'a ilaihi, da waɗanda suka tattaru a gurinsa, min qaba'il arabi, daga cikin ƙabilun Larabawa. Shi wannan Nufail ibn Habib al-Khath'ami shugaba ne na biladu madha Khath'am. To wasu 'yan ƙauyuka na Larabawa da waye da sauran sai suka zo suka taru a wajensa da zummar cewa in Abraha ya zo za su tare shi da yaƙi. Faqataluhum, suka yaƙe su, fahazamahum Abrahatu, sai Abraha ya wato ainihin yi rinjaye a kansu. Fa akhadha Nufailan, sai ya kama Nufail. Fa qala lahu, ya ce da shi, ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki, innani daliluka bi ardil arabi, haƙiƙa ni ne jagoranka zuwa ƙasar Larabawa. Shi yanzu zai yi aiki ma har ma ya biya miƙa wuya, shi zai mai jagora ya nuna mai hanyar da zai isa zuwa ƙasar Larabawa. Wa hatani yadaya, waɗannan hannaye na ne biyu, ala qaumi, akan mutane na, ma'ana na ari bakin su zan ce musu albasa, bisam'i wa ta'a, cewa za mu ji kuma za mu yi biyayya. Fastabqini khairan lak, ka bar ni a raye shi yafi alkhairi gare ka. Fastabaqahu, sai ya bar shi a raye. Wa kharaja ma'ahu, ya fita tare da shi, ya dulluhu ala tariq, yana nuna masa hanya. Falamma marra bit Ta'if, yayin da ya zo zai wuce ta Ta'if, kharaja ilaihi Mas'ud ibn Mu'attib, sai Mas'ud ibn Mu'attib ya fito ya tare shi, fi rijalin min Thaqif, a cikin wasu mazaje daga kabilar Thaqif. Fa qala lahu, sai ya ce da shi, ayyuhal maliku, ya kai wannan sarki. Shi daman bai ma yi wata muqawama ba. Nahnu abiduka, mu bayinka ne. Eh, to an taho an rusa wani, an wannan ɗin wani, to in aka zo kawai waɗanda ya fi ƙarfin ka sai ka mai da shi wasa. Mu bayinka ne, wa nahnu nab'athu ma'aka man yadulluka, za mu aika wanda zai nuna maka hanya tare da kai. Fa ba'athu ma'ahu bi Abi Righal, sai suka tura shi da wani da ake kira suna Abu Righal, maulan lahum, wani maula ne nasu, ma'ana bararren bawa ne. Fa kharaja, ya fita, hatta idza kana bil Mughammas, har sai da ya iso wani guri da ake kira da suna al Mughammas. Malam ya ce al Mughammas makanun sharqa Makka, wato wani guri ne a gabashin Makka, ala tariqi Ta'if, akan hanyar Ta'if, ala masafati 20 kilan min Makka, nisansa bai wuce kilomita 20 ba daga Makka. Wanda yake son ƙarin bayani sai ya duba littafin Al-Ma'alimul Athira fi Sunnati was-Sira li Muhammad ibn Muhammad Hassan Sharrab na Darul Qalam, ko kuma me da Darul Shamiyya. To da suka zo gurin da ake kira suna Mughammas, mata Abu Righal, sai Abu Righal ya mutu. Wa huwa alladhi yurjamu qabruhu, shine wanda ake jifan kabarinsa. Ai shaidani ne, shi zai nuna mai Ka'aba a zo a ruguje ta, sai ya mutu a hanya, aka binne shi a nan. To Laraba sun san kabarin nasa, shine ake jifan shaidan a kabarin ba. Na'am. Wa ba'atha Abrahatu rajulan min al-Habasha, sai Abraha ya tura wani mutum daga cikin 'yan Habasha, ma'ana ba a cikin Larabawan da ya taho da su su yi wannan ɗinsa ba, ala muqaddimati khaylihi, wato ya tura shi a gaban mahaya dokinsa. Mahaya dokinsa sai ya ja sanya wani jagora a cikinsu, shi tare daga cikin Habash, daga Habasha yake.
Cikin waɗanda suka kawo madad kenan, suka kawo taimako, suka taho da giwa. To Abraha sai ya zaɓi ɗaya a ciki, sai ya ba shi jagorancin mahaya doki, ya fara tura su su yi gaba. Wa amarahu, ya umarce shi, bil gharati, cewa ya kai farmaki, ala an'amin nasi, akan dabobin mutane na Makka. Tunda ya matso Makka, to sai ya tura shi ya ce yanzu a kame dabobinsu. Kamar an zo yaƙar gari ne, a zo a ce to ku kama gidan ruwa, an fahimta, ku kama duk wani muhimmin da ya guri, ya zamto an riƙe wa mutane wuya yadda ba za su iya motsi yadda ya kamata ba. Fa jama'a al-aswadu ilaihi amwal al-haram, sai wannan baƙin mutumin ya tattara mai duk dukiyoyin mutanen harami, tunda mutanen Habasha ai baƙaƙe ne ba. Na to shi wannan baƙin sai ya tattara mai waɗannan dabbobin na harami. Wa asaba li Abdul Muttalib mi'atay ba'irin, ya taɓa wa Abdul Muttalib raƙuma 200, ma'ana su ma sun shiga cikin dabbobin da aka kame, raƙumi 200. Thumma ba'atha rajulan ila ahli Makka, sannan sai ya tura wani mutum zuwa mutanen Makka. Faqala, sai ce abligh sharifaha, ka isarwa da babbanta, ai mafi girma, mafi matsayinta, shugaban Makka, annani, cewa ni lam ati liqitalin, ban zo domin yaƙi ba, bal ji'tu li ahdimal bait, na zo ne domin in rushe ɗaki. Fantalaqa, sai wannan wato ainihin ɗan aiken ya tafi. Faqala li Abdul Muttalib dhalik, sai ya faɗa Abdul Muttalib wannan saƙon da Abraha ya turo shi da shi, cewa ga abin da ya zo yi. Faqala Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce da shi malana bihi ya dani, mu ba mu da ƙarfi a kansa, babu yadda za mu yi da shi. Sanukhli bainahu wa baina ma ja'a lahu, wa sanukhli bainahu, za mu ba da hanya tsakaninsa, wa baina ma ja'a bihi lahu, da kuma abin da ya zo domin sa. Dan ɗaki ya zo, to kawai mu za mu buɗe hanya, ‘yan kallo ne. Fa inna hadha baitullah, domin wannan ɗakin Allah ne, wa baitu khalilihi, kuma ɗakin badaɗansa ne Ibrahimu alaihi salam. Fa in yamna'hu, in Allah ya hana shi, fa huwa baituhu, ɗakinsa ne, wa haramuhu, kuma shingensa ne. Wa in yakhlu bainahu wa baina zalika, in ko ya ba shi hanya tsakaninsa da wannan ɗakin, fa wallahi ma lana bihi min quwwa, to mu kuma ba mu da wani ƙarfi da za mu iya wato ainihin tare shi da shi. Thumma intalaqa ma'ahu Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya tafi tare da shi ila Abrahata, zuwa Abraha. Ma'ana ya kawo saƙo, an ba shi amsar saƙon, kuma suka tafi tare zuwa wanda ya turo da saƙon. Wa kana Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya kasance rajulan jasiman, wato mutum ne mai jiki, wasiman, mai kyawun dire. Ka san wani za a ga jasim ne kuma da ƙaton ciki, yawa ga an samu matsala. To shi kuma mutum ne yana da girma, sannan kuma yana da ƙira wacce take mai kyau. Falamma ra'ahu Abraha, yayin da Abraha ya gan shi, a azamahu, ya girmama shi, wa akramahu, ya karrama shi. Saboda ka za akwai mutumin da za a ga ba kuɗi ne da shi ba, amma an gani sai ya kamar babban mutum. Fa talaba minhu an yarudda alaihi mi'atay al-ba'ir, sai ya nema daga gare shi cewa ya dawo masa da raƙuman nan guda 200, allati asabaha min malihi, waɗanda ya taɓa daga cikin dukiyarsa, shi dan su ya zo. Fa qala Abraha, sai Abraha ya ce innaka kunta a'jabtani, haƙiƙa kai ka burge ni, hina ra'aituka, a lokacin da na ganka, na ganka a matsayin babban mutum mai kima mai mutunci, amma wa laqad zahattu fika, ko zahidtu fika, wato yanzu na fita da kai, a yare irin na 'yan zamani. Yawa da ya ga, amma zahidtu fika, da ina ganin ka babban mutum ne, sanda na ganka ka ƙayatar da ni, ka burge ni, amma yanzu na fita da kai, ka tsinke min. Irin da ina yaban ka sallah, amma ka kasa alwala. Qala Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya ce lima, saboda me zaka ce zahidtu fik? Qala, ya ce ji'tu ila baitin, na zo zuwa wani ɗaki, huwa dinuka, wanda shine addininka, wa dinu aba'ika, addinin iyayenka, wa sharafukum, shine ɗaukakarku, wa ismatukum, kuma shine kariyarku. Ba haka ba ne? Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, saboda makwabtakar da suke da shi da ɗakin Ka'aba. Kaga Ka'aba ita ce isma ta su, dan wannan ne Laraba ba sa iya kai musu wani farmaki.
To na zo li ahdimahu, domin in ruguje wannan ɗakin. Falam tukallimni fihi, amma baka yi min magana akan ɗakin ba. Ka dole mutuncin ka ya zube ne. Yawwa, ga abin da yake shi yafi daraja baka yi min magana a wa tukallimuni fi mi'atai ba'irin, kana yi min magana akan raƙuma 200. Qala, sai ce ana rabbul ibli, ni ne ubangijin raƙuma, ai ni ne kenan mai raƙuma. Wal baitu lahu rabbun, yawwa, shi ma ɗakin yana da ubangijinsa, yamna'uhu minka, wanda shi zai hana ka isa zuwa ga wannan ɗaki. Fa amara bi iblihi, sai ya umarni da raƙumansa, faruddat alaihi, aka dawo masa da su. Thumma kharaja Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ya fito, wa akhbara Quraishan al khabara, ya ba Qurayshawa labari, wa amarahum, ya umarce su an yataharrazu, cewa su samu mafaka, fi ru'usil jibali, a saman duwatsu, khawfan alaihim, saboda ji musu tsoro, min ma'arratil jaishi, daga cutarwar runduna. Saboda 'yan runduna ta taho, ko ba kai ta so yaƙa ba, za ka iya samun matsala, wani doki ya iya kaɗe ka, ko a samu wata matsala. Fa fa'alu, suka aikata haka, tunda shi Abraha bai zo don ya kashe kowa ba a cikin mutanen Makka, kawai dai ga laifin da aka yi mai, Ka'aba ce, to ya zo ya rushe. Yawa, in mutum bai shiga tsakaninsa da Ka'aba ba, ba shi ba dan su ya zo ba. Fa arsalallahu tayran, sai Allah ya turo da tsuntsaye, jama'atin jama'atin, runduna runduna, ma'a kulli ta'irin, tare da kowane tsuntsu, hajarun, akwai dutse, min sijilin, na busasshen yumɓu. Falam tusib tilka alhijaratu ahadan, waɗannan duwar watsun ba za su samu wani ɗaya ba, illa halaka, face ya mutu. Fa kharaja albaqiyatu haribina, sauran, ma'ana iya waɗanda duwatsun suka samu suka mutu a wajen, sauran kuma suka fita suna masu gudu. Yatasaqatuna bi kulli tariqin, suna faɗuwa akan kowace hanya. Ma'ana mutum a biya bara a tukunta ya gudu, sai da ya je yar gada, shi ma ya faɗi ya mutu. Wa yahlikuna, suna halaka, ala kulli manhalin, a dukkanin wata gaba ta ruwa. Ma'ana in ka tafi a kan hanya haka je inda za a ɗan huta a sha ruwa da sauransu kafin ka ƙarasa inda ka nufa. To waɗanda ba su faɗa a hanya a kurkusa ba ma, a irin guraren nan na yada zango da ake samu a sha ruwa da sauransu, suna suka mutu a wajajen. Ma'ana duk dai wanda ya zo bai tsira ba. Wa ba'atha Allahu ala Abraha da'an, Allah ya turo wa Abraha wata cuta, fi jasadihi, a jikinsa. Fa ja'alat tasaqatu anamiluhu, sai wannan cutar ta dinga sanya 'yan yatsunsa ko gaɓoɓin 'yan yatsunsa suna faɗuwa. An fahimta? Kamar ka ce wata cuta ce ko kuturta dai ko wani abu, amma kawai cuta ce mai cin gaɓoɓi, ta dinga bin gaɓoɓinsa a hankali tana ci. Hattan taha ila San'a'a, ya yi ta wannan cutar har sai da ya isa zuwa Sana'a, thumma halaka, sannan ya rasu ko ya mutu, za a ce ya mutu a can. Wa fi hadhihi alhaditha, akan wannan hadithan ne, nazalat suratul fili, suratul fili ta sauka, wa hiya Bismillahir rahmanir rahim, ita ce Bismillahir rahmanir rahim, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, shin baka ga ba yadda Ubangijinka ya aikata ga ma'abota giwa? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, shin bai sanya makircin su cikin taɓewa da tozarta ba? Wa arsala alaihim, ya turo gare su, tsairan, tsuntsaye, ababila, runduna runduna, tarmihim, suna jifan su, bi hijaratin, da duwar wasu, min sijilin, na busasshen yumɓu. Faja'alahum, ya sanya su, ka asfin ma'kul, kamar cinyayyiyar saura, gona da wato ainihin dabbobi za su shiga su ci wani, su taka wani, su fincike wani. Wa fi dhalika al'am, a wannan shekarar ne, wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yawmul ithnaini, ranar Litinin, lithnatai ashrata layla da khalat min shahri Rabi'in al-awwal, wato a dare na 12 da ya shuɗe a cikin watan Rabi'ul Awwal. Malami nan ba ko ya ce nassa alaihi Muhammad ibn Ishaq al-Mat, subhanallah, Mattali, akwai ba dai, amma dai kamar a asalin sunan al-Matlabi, Matlabi shine asluhu. Wato wanda ya nassanta cewa an haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabi'ul Awwal, ranar Litinin, akwai Muhammad ibn Ishaq al-Matlabi, wa huwa imamun, Kuma jagora ne, hujjatun, hujja ne, fil maghazi, a cikin maghazi. An ce al maghazi ana nufin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa alaihi jumhuru ahli siyar, kuma akan wannan fahimtar jumhurin malaman sira suke, wal mu'arrikhina, da malaman tarihi. Akwai malaman sira waɗanda kawai tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ƙware akai, suka san mashiga, suka san mafita. Akwai kuma su kuma waɗanda kawai malaman tarihi ne, ko na kowa da kowa ma. An fahimta? Aka samu a cikinsu wani ma ba musulmi ba ne ko wani, amma kawai masanin tarihi ne, shi ɗan history ne. Eh, akwai kuma 'yan Islamic history, to su ne kawai malaman sira kenan. Kama nassa alaihi al-Hafiz Ibn Kathir, kamar da yadda al-Hafiz Ibn Kathir ya nassanta haka, wa mala ilaihi Dr. Akram Diya al-Amari, wato Dr. Akram Diya al-Amari ya karkata zuwa wannan zancen, limakanati Ibn Ishaqa, saboda matsayin Ibn Ishaq wa thiqatihi, da kuma amincinsa a babin sira. Wa khalafa fi dhalika, waɗanda suka saba akan haka akwai Muhammad ibn Jubair ibn Mut'im, wa huwa tabi'iyyun jalilun. Wa dhakara annahu wulida li thamanin khalawna min Rabi'il Awwal, ya ce an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam 8 ga watan Rabi'ul Awwal. Wa rajjahahu Sheikh Nasiruddin Al-Albani, Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya rinjayar da wannan kaulin, li tabi'iyyati qa'ilihi, saboda kasancewar wanda ya faɗi ra'ayin tabi'i ne. An fahimta? Yana ganin kamar yafi kurkusa da wannan. Kama khalafa fi dhalika Muhammad Ibn Umar al-Waqidi, kamar yadda Muhammad Ibn Umar al-Waqidi ya saba akan haka, fa nassa, ya nassanta ala cewa an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam ala ashri layalin min Rabi'il Awwal, a 10 ga watan Rabi'ul Awwal, mukhalifan bidhalika Shaykh Ibn Ishaq, yana mai saba wa malamin sa Ibn Ishaq, saboda Ibn Ishaq ya ce 12 ga wata. Mun samu ƙauli nawa kenan? Kusan uku: 12, 8 da kuma 10. Wal Waqidi ma'a sa'ati ilmihi bil maghazi, shi wannan Waqidi din duk da wato ainihin yalwar iliminsa a cikin al-maghazi, tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa annahu matrukun, sai dai matruki ne, ba ma a karɓa hadisinsa kwata-kwata, ba za a karɓa ba. Za an samu a cikin ƙurra'u ma, wannan alƙurra'u saba'a ɗin, akwai wanda a babin ƙira'a kaga dole za ka zo ka ce an menene bi riwayati wane an wane, wane ne a ciki? Kamar Nafi' ko Asim ɗin, kamar Asim ɗin haka. Yawwa, a ƙira'a ba shakku, amma a wajen malaman hadisi su ba su karɓa ba. Yawwa, misali suna da suka ne ko akan haddar wannan ɗinsa. Yawwa, ƙarfin, yawwa, sayi'ul hifzi haka da, yawwa, sayi'ul hifzi ne. To hadda kenan da malaman hadisi suke buƙata ba. Shi Qur'ani mutawatiri ne, in ma ka yi ba daidai ba ƙaramin yaro zai gyara ma, amma hadisi ba a buƙatar wani abu kuskure a ciki. Yanzu gaban masu karatun likita ne, ai ba su zama ɗaya da ordinary mutumin da yake karanta wani abu daban ba. Yanzu mai karatun likita ya je ya haddace wani abun ba daidai ba, ai rai za a rasa. Shi yasa ba su san wani abu sunansa kuskure ba. Ko A ka cire ko kawai matsala ne, ka shiga damuwa, sai a biyo ka bashi ma. Wai jarabawa gaba in ka yi. So in ka amsa abu ba daidai ba, cire maki ake yi. In aka ce wannan question ɗin maki 5 ce, to in ka amsa ta ba daidai ba sai an ma minus 5 a wani wajen da ka ci. Kuma shi ne daidai mutum ya saba da wannan. Ai ana so a ce ma ne duk inda ka samu matsala a cikin aikinka ta harkar lafiya, to fa za ka iya rasar da wani rai ko wani abu makamancin haka. To ka dole mutum ya kiyaye kuskure. Abin da ba a so su saba da shi shine zaɓi katika. Kaga in ɗabi'ar zaɓi katika ta shiga ran mutum, kawai in aka kawo mai rashin lafiya ya rasa mecece mafita, kawai sai ya zaɓa ya tiƙa. Da wato tarbiyyar nan ake yi musu. Yawa, kawai abin da baka sani ba ka bari, ka bar shi.
Ba haka a addinance ya kamata mutum ya zama ko wanda ya sa harkar wai saboda wannan ya fi haɗari. Shi wancan likita da aka sanya mai wannan tsarin a duniyance ana tsoron kar ya salwantar da rai ne. Rai. Shi kuma wannan malami akwai tsoron ya salwantar da me? Addini. Wanne ne gaba kuma da wani? Wanda an aka salwantar da addinin mutane in suka je ba su da rayuwa ta har abada. Shi ko wannan zai iya an salwantar da ran yanzu yana da rayuwa ta har abada, an ya je lahira ta yi ya kyautata ya shiga cikin 'yan aljanna. Wato a addinance ma haka ya kamata mutum ya zama, kawai inda ban gane ba ban sani ba kawai ban san. To amma da yawan mutane suna manta cewa su ma akwai minus na max da ake yi a wajen Allah, akwai matsala a can. Wato in mutum baya tuno wannan sai ya dinga masa a cikin addini. Kawai shi ba a taɓa tambayarsa ya ce bai sani. Sai haka tarihinsa ya taso. Ba a taɓa tambayarsa ya ce bai sani ba. Duk tambayar da aka yi mai sai ya yi dabara. Ana tambayar mutum abu kawai ya san cewa wannan abun ba ni da wani abu a kai. Sai mutum ko yara ne a islamiyya ba komai ka ce musu baka sani ba, ya fi ma mutunci. A ga a ce an tambaye mutum ya tsaya yana ta kame kame. Kuma wasu yaran suna da wayo ma, in kame kamen kai sun sani. Yawa in mutunci ka nema a kanka ma ya zube.
Sai sun fi ma raina ka.
Eh, sosai ma kuwa.
Za su yanzu ƙarya kake. Kawai baka ce baka sani ba.
Saboda Allah ya sa mu dace. Wani abin za a ga kamar wasu yaran sun yi ƙanƙanta su iya ganewa ko wani abu makamancin haka, amma kai ma za ka iya tuno wani malamin ku kuna ajin ƴan yara kuna aji ɗaya da ya taɓa faɗa wata magana da yanzu kake tunowa kuma mutuncinsa ya zube a idonka. An gane kuwa?
Na'am.
Za ga akwai abin da an riga an faɗa ma kawai ƙwaƙwalwarka ta riƙe, sai kake tunowa malam wane ne mai ya faɗa. Yau to su ma yaran dole suna da wannan ƙwaƙwalwar da in ma ba daidai ka faɗa musu ba za su tuna. Allah ya datar da mu. Me muke cewa? Matruk. Wa qad kadzabahu jama'atun minan nuqadi, wasu jama'a daga cikin malamai masu naƙadi sun ce kadhib ne, kadhab ne, ma'aryaci ne. Wa hunaka aqwalun ukhra, akwai wasu zantukan daban dhahaba ilaihi afrad, waɗanda wasu ɗaiɗaikun malamai suka tafi a kansu. Unzur as-siratu an-nabawiyya wa sahihu as-sirati an-nabawiyya wa as-siratu as-sahiha lil Umari. To Malam Albani ya rinjayar da cewa an haife shi 8 ga wata litabi'iyyati qa'ilihi, ko saboda wanda ya faɗi cewa 8 ɗin tabi'i ne. Mu kuma me muke da shi a hannunmu akan 12 ga wata?
حديث.
Na
حديث.
Musnadu Darimi ne ko na waye? Kamar na Darimi ne.
ندم.
Eh, athar daga wa? Abdullahi dan Abbas da kuma wa? Jabir ibn Abdullahi. Suka ce an haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam 12 ga watan Rabiul Awwal, ranar Litinin. Kaga mu ma sai mu rinjayar da 12 ga watan lisahabiyati.
قائلهما.
A ƙa'ilani ne ko?
نعم.
Sai to lisahabiyati qa ilaihi, lisahibiyati qa ilaihi, saboda waɗanda suka faɗi maganar sahabbai ne har guda biyu. Da aka batun 12 magana ta ƙare. Na'am. Ya da Malam Albani yana nan sai ka ci kyautar da ya saka. Na'am. Ya ce dai ka je ka faɗa dangas ba. Yawwa. Hadisi ya marfu'i ba ka saka nemo. Ana nufin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma an haife ni 12 ga watan, ko shi ko an faɗa a gabansa ba babu. To amma kasancewar abu ne na tarihi, magana ce akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda ka samu maganar sahabi ba zai yiwu ka ɗau maganar na ƙasa da shi. Su biyun sun faɗa kuma cikin sahabban ba a samu wanda ya ce ba haka ba. To ƙaunar sahabi hujja hujja ne yanzu a cikin addini. Aka tambaye ka a cikin addini kana da hujjar 12 ga wata aka haifa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce eh kana da hujja a addini, kuma bai halatta ba a saba mata ga wanda ta isa gare shi.
Ta yi wani ta isa gare shi, amma shi yana ganin bata inganta ba, sai dai ta wannan ɓangaren ya samu uzuri. Na'am, durusun wa ibar, darasussuka da kuma izina. Na farko, bayanu sharafil ka'aba, bayanin matsayin ka'aba, wa kaifa kana al-arabu yu'azzimunaha, da yadda Laraba suke girmama ta, wa yuqaddisunaha, suke tsarkake ta, likauniha min baqaya dini Ibrahim alaihi salam, saboda kasancewarta daga cikin abubuwan da suka yi musu saura na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Na biyu, hasadun nasara, hasadar kiristoci, wa hiqduhum, da ƙullacinsu, ala Makka, akan Makka, wa ala arabi, sannan da ƙullacinsu akan Larabawa, alladhina yu'azzimuna hadha albayt, waɗanda suke girmama wannan ɗakin, kuma ba za su daina ba, ba za su daina ba. Kuma ana samun abin da kai wasu daga cikin musulmai suna taya su, suna taya su. Ga a nan mutum bai san fari ba, bai san baƙi ba, kawai zai ji ma Muhammad ibn Salman munafiki ne. Kawai yana daga me? Yana daga nan. Yana daga nan. Rashin munafunci shine a ji yana faɗa irin maganganun da su Erdogan suke faɗa ko? Irga manta Saudiyan nan me ake yi a cikinta? Shi'ar daga cikin sha'airul Islam. Kai kaddara a ce ta je ta shiga yaƙi. Kuma Saudi ina ma take da mutanen da za su yaƙi? Su nawa ne? Na? Ko yaƙuƙuwa da ta sa hannu sai dai ita ce sponsor, an fahimta? A samu wasu mutanen a wasu wuraren. Inda su nawa ne duka mutanen garin? Yau wata shekara kowa zai iya zagayowa a ce hajji ba za ta yiwu ba, suna nan sun saito nukiliya daidai wajen. Kai za ka biya kuɗin jirgi ka je? Ta zauna lafiya cikin aminci shi ya fi alkhairi, ko kuma da je da shiga yaƙi. Saboda taɓa ta ai yanzu ba a magana ake akan Ƙudus ba. Kai kaddara rikicin sai ya koma da Saudiya ake yi, wane ne hankalinsa zai kwanta? To akwai abubuwan da ni mutumin gari ba lallai in iya ganewa. Yanzu kai dai matsala a gidanku kawai dai ka je ka tara an gama ka ne ka ci. Amma tunaninka ɗaya da mai gidanku a kan gidanku ma ba tunaninku ɗaya ba. Saboda shi ya fi ka sanin menene ya dace da gidan. To kawai kuma mutum yana kana daga nan yana can ƙasarsa, shi ya san alaƙarsa da sauran, shi ya san kaza, shi ya san kaza. Kuma kawai kana so kai yanzu ya burge ka shine ya yi abin da kai kake tunanin cewa shi ya dace a ce sarkin Saudiya ya yi. Ina hankali a ciki? Babu. Saboda akwai abubuwan da mu talaka ba ma iya fahimtar su. Amma manya suna, su na sama suna iya fahimtar su. Yawwa, akwai abin da kai talaka inda tunaninka aka ce za a yi amfani, to matsalar da za a samu kai ma ba za ka so a yi. Yanzu mutum nawa ne akwai ya yake da suna wannan TY Ɗanjuma da ya ce da mutanen Najeriya sun san irin abin da ya sani game da tsaron Najeriya da ba wanda zai iya bacci. Kaga amma hankalinka kwance kake me? To duk wani abu, duk lalacewar shugaba, in dai harka ce ta batun tsaro da waye da sauransu, yana kallo, yana da labarin komai. To akwai abin da kuma aka ce za a taɓa shi, to matsalar da za ku shiga tafi wacce kuke ciki. Me yasa wani lokacin sai su yi wa mutane shiru, ku yi ta ihun, ku yi ta waye da sauransu, ja baki su ne su yi shiru, ku ta tura mai zagi daga nan, ɗan Salmani ya yi kaza, ɗan Salmani ya yi mai, ya yi kaza, su ja baki su yi muku shiru. Kuna jin malaman su a can suna suka? Duk ma wanda zai suka sai a me? Sai a kama shi. Ko kuma sai a turo muku saƙo a ce suna kama malamai suna kaiwa prison. Sai ku ce Allah ya tsine musu yaran Yahudawa. Dan dai ga abin da ya faru a Sudan ai. Me ya ja? Hmm? To, kaga akan fulawa, akan biredi ko? Ba dama ba ce ta irin a bar duk wanda ma zai fito ya tunzura mutane yayi. Ba daga tunzirin aka fara ba. Aka tunzura mutane, yanzu sun zo sun ruguza ƙasar. Wasu sun je karatu, wasu sun je kaza, duk an tarwatsa kowa. Ta zama kango. Wa ya ci riba?
To in kaga suna irin waɗannan matakan, akwai abin da ana fifita maslahar al'umma ne baki ɗaya akan maslahar mutum ɗaya. Yawanci za ka ga duk malamin da suka ga yana ƙoƙarin yi musu taratsi, yana ƙoƙarin an giza al'umma a kansu, sai su me, saboda maslahar ƙasar ta fi maslahar malami ɗaya. Shi za ga sauran malaman su kullum addu'a suke wa shugabanninsu, ba sa daidai ba ne, ba mala'iku ba sa ba daidai ba ne, ba mala'iku ba ne, suna kuskure. To amma ba a gyara ɓarna ƙarama da ɓarnar da ta fi ta girma. To yanzu ɗan Najeriya ma kana cikin wannan wahalar, a kai ka sau in sai da ita ma za ka kai a kai ka ci gaba ka dinga yin irin rayuwar da 'yan ƙasar suke yi mana. Ko ba haka ba? Mutum yana nan yana cin duka kuma yana zagin wasu, yana ɗaukar alhakinsu, bai san me suke yi. Kuma wasu matakai da shugabanni suke ɗauka lallai sai kowa ya sani. Islamiyya ba kuke gabatarwa, kai ne malamin aji kaza, kai ne malamin aji kaza. Duk abin da kuka zauna a mitin sai ɗalibai sun san ana yi. A normal, a hankalce. Yanzu in shugaba zai wani abu ta yiwu da haɗari a ciki, akwai buƙatar a bi shi cikin sirri da wane ne. To su bayan ƙasa so suke sai an zo an ce musu mun yi kaza. Kuma faɗar mun yi kazan nan ta yiwu ya ba abin da ake yi cikas. Da haka wannan ba tsari ba ne gaskiya. Yawanci in ma mutum ya ji shi bai aminta ba, ya ja bakinsa ya yi shiru. Lalatar da mu. Su dai malaman ƙasar dattawan addu'a suke yi mai Allah ya gyara, Allah ya taimake su. To an faɗi ne. In aka ce Allah ya gyara, Allah ya taimake. Kuma za ka ga yana ganin girman su, kuma ba sa faɗa mai gaskiya ne. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. To amma ka san gaskiyar malami ta fi bayyana akan mumbari. Mu a tunani irin namu. Yawwa. Ana so a ce baya tsoro baya shakka shine ya fito ya ambaci sunan shugaban, ko gwamna ne ko shugaban ƙasa, ya ce wa yana turo mai saƙo daga masallacin unguwarsu. Iya Izala masallatan juma'a ta ina jin sun haura 7,000. Duk juma'a kana ji a ƙaddara kowa sai ya tura shugaban ƙasa saƙo. Aikin ƙasar zai ko kuma sauraron huɗubobi da nasihohi da ake yi mai a masallatan juma'a. Common hankali ma kyakkyawa ma yana duba abin da ya dace. Yanzu mai unguwa ai baya nan ko? Shi ne shugaban unguwar nan. Kawai yanzu muna karatun nan sai in ce shugaban mai unguwa baya kyautawa. Muna tura saƙo zuwa ga mai unguwa ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Waye mai unguwa a cikin? Me za a gyara? Yanzu fa maganar da nake, me za ta gyara? Ai da ɓata lokaci ne. Ɓata lokaci ne. Kuma muna cikin zamanin da in mutum yana so ya ga shugaban ma sai ya, kuma wata gaskiyar ai kana samun wani ne isarwa. Ya faru zamanin sahabbai lokacin da Sayyidina Uthman ya cika sallah a Makka, ya yi azahar raka'a huɗu, da wasu tabi'ai suka ga abin su bai wa suka samu? Suka samu afwan Usama. Kaga suna da damar su ga Sayyidina Uthman, su ba masu gadi suke sawa kansu da sauransu ba. Sai suka samu Usama suka ce ba ga abin da ya ba ne, ba za ka yi masa magana ba. Ka kenan akwai gaskiyar da in ka gano ba lallai sai kai ne za ka faɗa ba, ka faɗa wa na kusa da shi ya faɗa mai. To amma kowa yana so ya zama shi ya ci kofin. Suka faɗa wa Usama, ya ce to ukallimuhu baini wa baina, zan je in yi mai magana ni da shi. To babban abin da mutum zai yi ya gane daɗin hakan ko rashin daɗin hakan shine kai ka ɗora kanka a matsayin kai ne shugaba. Kai yanzu kai ne gwamnan Kano, sai ga wani abu ba daidai ba, kawai sai ka ji labarin duk masallatan Kano a kanka aka yi ta da jijiyar wuya, aka yi Allah wadai, da Allah zaka ji daɗi. Ko a gidanka kawai a ce ‘ya'yanka sun haɗu sun ma bore, suna can suna tattauna matsalolinka a cikin ɗaki. Na? To kai yanzu ko a karan kanka ordinary mutum, in kai ba daidai ba wani ya zo ya same ka a gefe ya ce yana ganin kaza kaza ɗin nan ba daidai ba ne, ya za ka ji? To da wanda yake jin cewa in na turo gireda za ta tura masallacin kuma ba abin da zai faru. Ko ba haka ba?
Wato dole akwai abubuwan da hankali ma ko ba a ce ma qala Allahu qala rasulu ba, to ka yi abin da zai yi amfani, kar ka tsaya ɓata wa kanka lokaci a cikin abubuwan da amfanin su yake da ƙaranci. To nasara suna nan dai suna da wannan, to suna ingiza mutane, wasu musulmai ne sai su dinga tayawa da su za a haɗu a tsani Saudiya. Kuma sun tsani Saudiya ne fa saboda ƙasar Ahlus sunna ce. Wani zai kawo wani tarihinsa da waye da sauransu, ka ɗauka kawai mutumin gari ne, ta yiwu kawai wannan sunnar sai shi ba ta yi masa ba. To sai a haɗa da Ahlus sunna, shi ma sai ya ce ɗan gidan ɗan Salmanu ya yi, ɗan Salmanu ya yi. Dai kullum addu'a za mu yi Allah ya taimake su ya ba su kariya. Anna difa'a anil muqaddasati, haƙiƙa ba da kariya akan abubuwa da suke wato ainihin masu matsayi tsarkaka, wa tadhiya fi sabiliha, da yin wato ainihin tadhiya, sadaukarwa gurin ba da wannan kariyar, amrun ghariziyun, wato abu ne wanda yake gharizi. In an ce gharizi shine ai kamar kafaffe fi fitratil insani, a cikin fitra ta ɗan adam. Ma'ana duk abin da mutum yake girmamawa, in ka ce za ka taɓa mai shi, to fitra ce kawai take nuna ya tsaya tsayin daka domin ya ba wannan abin kariya. Shi yasa mutanen Makka suka mi, ko wasu daga cikin Larabawa suka fara tarar Abraha tun daga hanya, cewa ba za su bari ya je Ka'aba ba. Waɗannan su kuma Makka me suka samu? Sai suka samu azim nasu ko sharif nasu mai yawa, mai dogon lissafi ne. Kaga yanzu me aka zo rushewa? Ka'aba. Ko an zo Ka'aba za a ruguza. Wannan rundunar kuma da ta taho, mu ba mu da ƙarfin da za mu iya tarar su. Sai to a matsa a ba su waje. Ta yiwu a zo a kashe mutanen garin da ba su aka zo kashewa ba, in suka yi wani yunƙuri, sannan a rushe. Abu ɓarna nawa kenan? Biyu. To in ka fahimci cewa hanyar da zaka bi domin maganin ƙaramar ɓarna za ta haifar da babbar ɓarna, to baya daga cikin kyakkyawan lissafi mutum ya je ya aikata abin da ɓarnar da za ta auku za ta ninninka ta baya yawa. Inna fi zalika la'ibra. Akwai abun wa'azantuwa da abin lura a ciki. Muna cikin yanayin da ba komai ne yake faɗuwa ba ko? Amma dai duk mai hankali yana iya ya tantance menene ya dace, menene bai dace ba. Annal khawana, haƙiƙa maha'inta, makhzuluna, ababen taɓarwa ne. Fa ha'ula'i alladhina ta'awanu ma Abrahat, waɗannan da suka yi taimakekeniya da Abraha, wa amilu uyunan lahu, suka yi aiki a matsayin uyun nasa, ‘yan leƙen asiri. Qad asbahu mal'unina, sun wayi gari ababen tsinewa, fi duniya, a nan duniya, wal akhirah, da lahira. Wa asbaha Abu Righal, Abu Righal ya wayi gari ramzan lil amalati wal khiyana, ya zamto ramzan, kamar wani symbol ne, alama ne shi lil amala, wato ta amala. Ma ma'ana amala? Ko kuma me? Ya sunan waɗanda ake kira jagaliyanci ba? Yawwa, ai kaga ba su ba ma yaƙi aka ce su da shi, kawai cewa suke sun zama me? Bayi. Wal khiyana, da kuma ha'inci. Wa dhalla yurjamu, ya waye gari ana jifa, yurjamu qabru, ana jifan kabarinsa, min qibali kulli man marra bihi, daga gurin duk wanda ya zo wucewa ta shi. Kawai ya zama kamar wata sunna ce, inda aka zo wucewa ta kabarin Abu Rigal sai an jefe shi. To kaga wani ba a jifan nasa kabarin ne, amma mutane ba sa bin sa da abin alkhairi. To kar mutum mai kuskure ya mutu ya bar duniya ya zamto duk abin da za a faɗa a kansa mara kyau ne. Haqiqatul ma'araka, haƙiƙanin yaƙi, bain Allah wa a'da'ihi, tsakanin Allah da maƙiyansa. Fa mahma kanat quwwatul adu, duk yanda ƙarfin maƙiyi ya zamto, wa hushuduhu, da wato ainihin tanade-tanadensa da abubuwan da ya tara, Fa innaha lan tastati'a an taquma lahzatan wahida, haƙiƙa ba za su iya tsayawa daidai da kiftawar ido ba amama quwwatillahi wa jabarutihi, a gaban ƙarfin Allah da buwayarsa ba. Yasa duk wani abu da wani zai yi, kawai Allah ne ya bashi lokaci yayi abin da zai yi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. Kar ka yi gaggawa a kansu, na'uddu lahum adda. In Allah yana so ya kama mutum da cikakken zunubinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akhadahu lam yuflithu. Allah yana yi wa azalimi jinkiri har ya kai matakin da in ya kama shi ba zai iya kubce masa ba. Za abin da Isra'ila take yi, inna ma na'uddu lahum adda ce take yi wannan ɗinsu. Su yi ɓarnar, su yi ɓarnar, su cika ma'auninsu da ɓarnar. In Allah maɗaukakin sarki ya tashi kama su, zai yi musu kamun da Allah ya ce duribat alaihim dhillatu aina ma tuqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Wannan duribat alaihim dhillatu aina ma tuqifu din, duk inda bai Yahudi yake za ka ga kaskantaccen mutum ne. Su kansu American da suka kawo suka ajiye su a nan, ai addaba su suka. Ita America ta yi amfani da ɗauko su ta kawo su maƙwabtaka ga Falastinawa saboda manufofinta guda biyu, tsuntsu biyu ta jefa da dutse ɗaya. Na farko dai ta kuɓuta daga sharrinsu saboda ba ta son zamansu a cikinsu, saboda su ma sun addabe su. Ka gan su ‘yan ƙalilan ba wani yawan arziki ba, amma sun sa kowa a gaba a duniya. Sannan kuma za ta shagaltar da Larabawa. Da a ce Larabawa na wannan yankin suna zaune hankalinsu kwance, lissafinsu zai koma kan su waye, kan Turawa. Da za a yi maganin Turawa. To amma yanzu ga matsalar Falastin ta ƙi ci ta ƙi cinyewa. Kaga an haifar da Larabawa matsalar da suna faɗan cikin gida ne yanzu, ballantana har tunaninsu ma ya dawo kan Bature. Ta tsuntsu biyu da dutse ɗaya. To Allah ya riga ya alƙawarin daman su Yahudawa duribat alaihim dhillatu aina ma tuqifu. Allah maɗaukin sarki ya ɗora musu ƙasƙanci duk inda suke. Ba za ka taɓa samu su da karan kansu sun taru wata al'umma sun yaƙe ta sun yi nasara ba. Illa bi hablin min Allah wa hablin minan nas. Wannan hablin minan nas ɗin ne shi yasa ƙasashen Turawa na yamma su suke goya musu baya. Kai ka ce Amerika ba ruwanta da Isra'ila, duk ƙasashen nan su janye hannunsu, ina za ta je? Ba abin da ita ma ba za ta yi abin da take yi ba, cin dafa su za a yi duka a cinye. Yawwa, naman su za a cinye. Yawwa, to goyon bayan suke samu. Su karan kansu bai isa su yi faɗa da kowa su yi nasara ba. Allah ya ce wa ba'u bi ghadabin min Allah. Kuma sun koma da fushi daga Allah. Wa duribat alaihimul maskana. Allah madaukakin sarki ya ɗora musu maskana. Maskana shine me? Talauci. Talauci ta iya cewa ai ba, amma zilla ɗin a cikin ransu su ba su da ƙwarin gwiwar da za su iya tarar wani su a karan kansu sai. In ka ga sojan Isra'ila sai ka ɗauka kayansa koɗewa suke, ba kwa gani? Za ka ga ba wani maiƙo da tare da su, an fahimci me nake nufi. Kawai in ka gansu za ka gansu kawai sai ka rasa waɗannan waɗanne irin mutane ne. Za ka gansu haka ga su nan dai ga su nan, maskana ɗin talaucin gashi a jikinsu. Kuma ana magana cewa tattalin arzikin duniya da sauransu gaba ɗaya a hannunsu yake. Ko su Amerika ai akwai wani nau'i na dole a cikin goyon bayan da suke yi musu. Saboda in suka ce ba su goyi baya ba, a cikin Amerika ma akwai muhimman abubuwan da Yahudawan ne suke riƙe da su. Su suke riƙe da su. Da haka suna cewa mun juya muku baya, to ita ma Amerika za ta iya shiga matsala. Ga su dai da tarin tattalin su suke juya komai. Asalin bankin duniya ma ai asalin sunansa bankin Yahudawa. Kawai shine aka yi reforming ɗinsa ya zama bankin duniya. Su suke riƙe da komai, 'yan tsiraru da su, amma kuma ba za ka gansu da wani abin arziki ba. Wannan talaucin dai da Allah Maɗaukakin sarki ya alƙawarin ya jefa musu, da ka gansu a zahiri abin da za ka gani kenan. Allah ya musu abin da ya dace da su.
Qissatul fili dalilun min dalail nubuwwati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qissar giwa dalili ne daga cikin dalilan annabtar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hifdhullahi ta'ala li baitihi, kariyar Allah maɗaukaki ga ɗakinsa. Alladhi hama baitahu, wanda ya bawa ɗakinsa kariya fi tilkal haditha, a cikin wancan abin da ya auku, huwa man yahfazuhu al-yawm, shine wanda zai bashi kariya a yau. Falan yastati'a ahadun bi makrihi wa kaidihi, babu wani ɗaya da zai iya ta hanyar makircinsa da kaidinsa an yanala min amni hadhal bait, wato ya iya taɓa wani abu na amincin wannan ɗakin wa ahlihi da mutanensa, illa ahlakahu Allah, ta ce Allah ya halakar da shi, wa ja'alahu ahadith, ya sanya shi a matsayin tarihi. Haka Allah ya alƙawari, har duniya ta naɗe Makka ba za ta koma yawwa har ƙarshen duniya. Da haka duma wanda yake tunanin wani zai iya kawo wata matsala a ciki, sai Allah ya kashe shi. Ba wani wanda zai kawo matsala, kowane ne. Eh, garin na Allah ne, garin na wa may yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Wanda ya nufaci ma wai fa ya barna, bai ma yi ba, ita niyyar barna ma ba a maka laifi ne bayan barnar ba. Rada'uhu fi Bani Sa'ad, shayar da shi a cikin Banu Sa'ad, kanat min adatil arab, ya kasance daga cikin al'adar Larabawa fil hawadiri, a birane, an ya talammasu li auladihim al maradi, su nema wa 'ya'yansu guraren shayarwa fil bawadi, a ƙauyuka, ibti'adin bihim, domin yin nesa da su, an amradil hadira, daga cututtuka na birni. Duk wata Ebola da za a yi da wata corona, ba ruwan mutanen ƙauye. Yawwa, suna can suna harkokinsu. Me yasa to cututtuka suke yawa a birni? Yawan shigowa da ake yi, yawan shigowa. Sai mutane, wani ɗan Kaduna zai zo, ɗan Zaria zo, ta yi wani ya taho da cutar daga garinsu. Amma an kaje ka tarar wani ƙauyen sai Lahadi Lahadi mota take zuwa. To kaga duk rigimar mutum kawai ɗan garin ne. Yana ciki bai je ko ina ba. In ma baƙo ne kai, in ka je sai dai ka yi sati. Na'am. Walitaqwiya ajsamuhum, kuma domin jikunansu su yi ƙwari, wa yutqinul lisan al-arabi, wato su kyautata harshe na Larabci al-fasih ingantacce, fi tufulatihim, tun a lokacin yarintarsu. Fastarda'a lahu jadduhu Abdul Muttalib imra'atan, sai kakansa Abdul Muttalib ya nemi wata mata da shayar da shi, min Bani Sa'ad ibn Bakr, daga cikin kabilar Banu Sa'ad ibn Bakr, to da Halimata, da ake kira da suna Halima bintu Abi Dhu'aib as-Sa'diyya, yar Abu Dhu'aib, wacce ake jingina ta zuwa kabilar ta, ake ce da ita suna mai Sa'diyya. Wa zawjuha al-Harith ibn Abd al-Uzza, mijinta shine al-Harith ibn Abd al-Uzza, wa yukna bi Abi Kabsha, ana mai alkunya da Abu Kabsha. Wa ra'at Halimatu as-Sa'diyya wa qaumuha amran 'aziman, Halimatu Sa'diyya da mutanenta sun ga al'amari mai girma, min barakati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa hasalat lahu hadithatu shaqqi sadri, wannan haditha ta tsaga kirjinsa da aka yi ya auku gare shi ne, wa huwa inda lokacin yana wajenta. Tsaga kirjinsa na nawa kenan? Na farko ko? As'ilatul lil muraja'a. Udhkur ma ta'rifu an sababi hadithatil fil. Anna abrahata ko kana amilan lin-Najashi ko ala al-Yaman, fara'a yatajahazuna fi ayyamil mawsim ko yawwa, fabana kanisata. Me manufar gina cocin?
يتخلى الناس عن الكعبة.
An al-Ka'bati wa min wa yuhawwilu ila tilka al-kanisa. Fasami'a bihi rajulan min bani ko balala min Kinana. Eh, ko inna Allah astafani, la inna Allah astafa Isma'ila, subhan inna Allah astafa Kinanata min waladi Isma'ila. Yawa, to kaga shi wancan min Kinana ɗin duk dai dangi ne na me, na Larabawa. Yawa, to da ya ji labari sai ya je lattaqa qiblata تلك الخنيسة بالعذرة. يوا. قيل من فعل هذا؟ رجل من أهل ذلك البيت. To shine shi Abraha aqsama ala an yahdima zuwa ƙarshe dai. Limadha sumiyat al-hadithatu bi'amil fil? لأن أبرهة طلب ممن؟
نعم.
من النجاشي أن يعطيه فيله. ما هي السورة التي أنزلت في هذه الحادثة؟
سورة الفيل.
متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟ عام الفيل. اذكر الأسباب التي جعلت العرب يلتمسون لأولادهم المراضع من البوادي. Wai sababan da suka sanya Laraba suke nema ‘ya'yansu waɗanda za su shayar da su daga ƙauyuka.
نعم.
Sababi na farko min
لتقويم جسدهم.
Eh, ko na farko menene?
Domin su
Liyuttaqaw min amrad al-hadira.
ولتقوية
Ajsaduhum. Waliyutqinu al-lisan al-arabiy al-fasih. Na'am. Masmu murdi'ati an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, to sunan Halimatu bintu man? Bintu Abi Dhu'aib ko? Dhu'aib. Na'am. As-Sa'diyya. Wa min ayyi qabilatin ja'at? Sa'ad ibn man? Ko ba sunan mahaifi? A duba. Babu? Eh, min bani Sa'ad ibn man? Bakar. Na'am, shine ake jinginawa kabilar baki ɗaya. Insha Allah la quwwata illa billah. Za mu tashi ra'ayuhu sallallahu alaihi wasallam lil ghanam. Na'am. La targa.
Wai malam,
Na'am.
me gaskiyar tarihin da ake kawo cewa wai Tamim bin Aus Dari wai aljanu sun taɓa ɗaukar shi, suka tafi da shi sai dai kusan shekaru ko 20 ne a wajensu wanda suka dawo da shi?
Yana koyi sira ko hadisi.
Shekaru da yawa?
Na'am.
Eh to, ta abin da dai zan iya sani na wajen dujal ɗin nan ne. Sun tafi a jirgin ruwa, igiyar ruwa ta jefa su wani tsibiri. Wata dabba ta zo ta ce su zo su je, shugabanta yana kiransu. Dabba ta yi magana, kaga jarumai suka bi ta. To in ka gudu ma ina za ka je? Tunda ta zo ta yi magana, ai su ne masu wajen. Da haka tunda cewa ta yi a zo a je, to sai a je. Tunda in an gudu ma ba matsirata. Shine suka je suka tarar da shi, suka ce ƙato ne, asalin ƙaton mutum. Ɗaure shi aka yana nan. Fitowa, ai daman fitowa zai ba. Ba a ce ma aka za a haifi dujal ba. Fitowa zai. Shi ne yake ta musu tambaya, akwai kaza a guri kaza, akwai kaza a guri kaza, suka ce mai eh. Ya ce to na kusa fitowa. An kusa turo, shin wani mutum ya fito yana da'awar kaza, suka ce mai eh. Ya kusa fitowa, ya shekara 1400 da wani abu. To nawa, shekara nawa yake na a ɗaure? Allahu a'lam. Tunda ya ce ya kusa fitowa. Wai ya kusa fitowa fa. 1100, ana neman 1500. Wato wannan dai in na sani gaskiya.
Na'am.
Eh, ina kuma wannan ɗin ai Tamim ɗin ne.
Na'am.
Eh. To ban san waccan ba gaskiya, ta yiwu ko akwai ko kuma babu.
Na'am. Ya fi da.